Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu zo da bidiyo game da al'amari na KYC na quiz da yake wakana na ICE Network. Sai dai mun so yin sharhi akan bayanan da ICE suka fitar da ke Twitter game da batun KYC Step 3 ɗin, amma za mu tsakur ɓangare kaɗan ne wanda yake a hannu a san shi. Sannan a ƙarshe za mu zayyana matakin da za mu bi ga waɗanda ba su yi KYC ɗinsu ba a matsayin Plan A. ICE sun ce tsarin yadda KYC ɗin zai tafi shine: na farko, kamar yadda gabatar da KYC ɗin zai kasance ne na tsawon kwanaki 14. Yanzu halin da ake ciki saura kwana 11 kenan ko 12. ICE sun ce kowa an ba shi damar ya gabatar da KYC ɗin so uku, ma'ana mutum zai iya fara yi a karo na farko, idan ya faɗi bai ci ba, yanzu saura dama ƙwara biyu kenan ta rage masa. Da haka duk wanda a waɗannan damammakin uku duka bai samu ya amsa tambayoyin da ake da buƙata ba, ko kuma mutum ya yi ƙememe ma ya ƙi gabatar da KYC ɗin har kwana 12n suka shuɗe, to za su dakatar da mutum ci gaba da yin mining, wanda hakan zai haddasa account ɗin mutum ya fara zagonyewa har sai ya ƙare gaba ɗayansa abin da ya tara. Sa'an nan ICE suka ce waɗanda kuma suka tsallake KYC ɗinsu, idan mutum yana so a tura masa ICE ɗinsa a OKX ko MetaMask ko Trust Wallet ko ma ina ne, to dai sharaɗin shine za a kwashi kaso 30% na jimilla abin da ya kasance a available balance nashi a matsayin abin da za a caje shi. Yanzu misali, idan mutum yana da ICE ƙwara 10,000, to bayan an yi lissafi sai aka samu yana da ƙwara 1,000 ne kacal a available balance nashi. To matuƙar ya yarda a tura masa da ICE ɗin a wannan distribution ɗin na zagayen farko kafin fully mainnet da zai wakana a watan Oktoba, to idan mutum ya yarda da hakan, to za a kwashi kusan ƙwara 300 ne daga cikin dubun, sai a tura masa ƙwara 700. Don haka sai suka ce idan mutum kuma yana gudun wannan caji na 30% da za a yi masa, to sai dai ya haƙuri nan da watanni 7 masu zuwa a watan Oktoba ɗin sai a sanya masa. Da haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Amma watan Oktoba ɗin ta zo, babu wannan caji ɗin. Wanda kuma zai haƙura ya jira nan da watan Oktoba, to kawai abin da zai shine ya je ya cire, ya yi removing ɗin address ɗin da ya riga ya adding a ICE application ɗinsa, sai ya bar gurin ba komai. Wannan ne yake nuna cewa ya haƙura zai jira zuwa nan da watan Oktoba ɗin. A gurguje dai, wasu suna tambaya cewa ba su gane gurin da za su ga KYC ɗin ba, wasu ma suna cewa ba ma a tura musu ba. To amsa wannan shine, kuna shigowa app ɗinku na ICE, sai ku duba daidai nan gurin, za ku ga icon na KYC ɗin. Yanzu haka kowa da kowa an tura masa KYC ɗin. Idan ma ba ku gani ba, ma'ana kuka shigo ba ku gansa ba, to sai ku ɗan ja labulen screen ɗinku ƙasa kaɗan, za ku gan shi ya fito insha Allah. Da haka wanda ya shirya tsaf da fara yin amsa tambayoyin na KYC na quiz ɗin, to zai latsa kan icon na KYC ɗin domin somawa. Da ka shiga ko baka shirya ba, to zai fara irga mintunan sa ne. Sannan albishir ga waɗanda suka riga da suka KYC ɗinsu a baya na amsa waɗannan tambayoyin, sakamakon su a lokacin step 2 ɗinsu ya ƙi na Twitter, to sai aka turo musu wannan a madadin wancan. To a lokacin duk wanda ya KYC ɗin nasu ya gama wannan amsa tambayoyin, to babu su a wannan KYC ɗin. Ga wasu batutuwa da ya kamata mu kiyaye wajen gabatar da KYC ɗin. Na farko, idan kun tashi za ku fara KYC ɗin, ku tabbatar kuna da network mai ƙarfi a lokacin da ya zama na cewa za ku KYC ɗin. Ya zama na cewa a bisa kyautata zaton ku cewa har ku kammala KYC ɗin, network ɗin ba zai samu tangarɗa ba. Saboda akwai waɗanda matsalar network ta janyo musu suka samu matsala wajen KYC ɗin. Duba da cewa abu ne na lokaci za a baiwa mutum damar ya kammala. Kun ga kenan idan mutum zai ce yana tsaka da yin KYC ɗin kuma aka samu matsala, network yana cijewa, to kun ga an samu matsala. Amma kuma menene mafita bisa wannan amsa? Wanda ya san wayarsa ba ta harba 4G, ma'ana tana harba ƙaramin G kamar 3G, ko kuma wayar tana harba 4G amma layin da yake amfani da shi baya harba 4G. Shawara a nan ita ce ku samu lokacin da network ba shi da congestion, babu cunkoso a kansa, sai mutum ya yi a lokacin. Shine kamar misalin abin da ya shafi ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3, 4, 5, bayan sallah asuba har zuwa safiya. Network ana samun ɗan sauƙin cunkoso a kansa in ka kwatanta da sauran lokutan. Amma kun ga abin da ya wajen sallar Magrib har zuwa can dare, to ana samun cunkushewa a network, ko kuma zan iya cewa ƙarfin network ɗin mutum ya danganta da gurin da mutum yake zaune a faɗin duniya.
Da kuma kalar layin SIM ɗin da mutum yake amfani da shi, wato service provider ɗinsa, watakila MTN ne, Airtel ne, 9mobile, Zain da sauransu, ya danganta. Sannan kuma ya danganta da ita kanta wayar wace kala ce. Waɗannan suna tasiri wajen fayyace ƙarfin network ɗin da mutum ke gare shi. Sai abu na biyu, kar mutum a ce ya tunkari KYC ɗin bai bibiyi tambayoyin da amsoshin ba, ya zamana cewa ya saba da su. Kar ya zamana mutum bai yi wa kansa gwaji ba, ya gani shin zai iya amsawa ko a'a. Domin akwai waɗanda suke dogara da iya amsoshin da aka turo musu, su ce da su za su duba a cikin lokacin da suka fara KYC, kuma kai tsaye ba sa duba sun wai sai sa'ilin da suka soma KYC ɗin. Domin inda matsalar take shine, na farko, lokaci ba zai baiwa mutum damar zuwa ya tantanto tare da zaƙulo a cikin tambayoyin wace iri ɗaya ce ta dace da kalar wadda ICE ɗin yake gani a lokacin da suke masa tambayar, wanda hakan zai ɓata lokaci sosai kafin ka iya ganowar haka gano amsar. Na biyu, babu tabbas cewa dukkanin tambayoyin amsoshin da kake da su ya zama na su ne mutum zai ci karo da su a lokacin KYC ɗin. Domin tambayoyin da aka yi wa wancan ba su ne aka yi wa wancan ba. Na'ura tana hargitsa su. Wataƙila mutum zai iya cin karo da wasu tambayoyin da suka zo iri ɗaya, amma kuma again ma ba lallai options ɗin amsoshin su zo exactly kamar wanda mutum ya gansu ba. Sannan ku yi sani cewa a cikin tambayoyin ICE sukan canza salon tambayar ta hanyar juya salon turancin, su cire wancan kalmomin su maye gurbinsu da waɗancan da sauransu. Duk da cewa kuma kai tsaye ma'ana iri ɗaya suke nufi, ma'ana tambayar alƙibla ɗaya take fuskanta. Misali, ga wata tambaya: "Which existing concept shares similarities with staking?" A ɗaya ɓangaren kuma suka ce, "What other established concept exhibit similarities to staking?" Wannan tambayar duk abu ɗaya take nufi, amma kuma in kuka lura ku ga ta zo a zubi mabambanta. Da haka kun ga idan mutum ya ce zai dogara ne kai tsaye da tambayoyin da ya ga wasu sun amsa, ya ce da su zai dogara a turo mai irin su, to idan aka murɗa masa irin wannan tambayar fa, ya zai yi kenan? Sai tunanin sabuwar tambaya aka yi masa, wanda kuma kun ga hakan ai zai haifar wa mutum tangarɗa. Kun ga kenan wannan yana nuna dole mutum shi ma fa a kankin kansa sai ya yi haƙuri, ya dage, ya jure, ya bibiyi al'amarin da kansa, ya fahimce su, sannan ya gane su. Wannan ne zai taimaka ko da ICE ɗin sun yi twisting tambayar, sun murɗa ta ta wannan ɓangaren, to hakan ba zai sanya wa mutum ya rikice ba. A halin yanzu mun ɗauki samfuran tambayoyin KYC ɗin da aka yi wa mutane masu ɗimbin yawan gaske. An tace tare da zaƙulo tambayoyin mabambanta kusan ƙwara 50 wanda suka bambanta da junansu. Nan mun yi ƙoƙarin fitar da tambayoyin da aka samu ai sun murɗa tambayoyin. Sannan again mun yi ƙoƙarin ware muku tambayoyin da su ne suka fi rikitarwa waje ɗaya da kuma bayanin yadda za ku tantance su, ku fahimce su. Sannan again a rubuce mun fitar da tambayoyin a bisa yanayin da zai taimaka wa mutum ko da ya manta da wata tambayar, abin ya ɗan so ya ɗan bada issue, to zai iya sauri ya lalubo tambayar cikin hanzari ba tare da jan lokaci ba. Da sauran tsare-tsaren da muka fitar wanda za a ci gaba da sabunta su da zarar an samu sabbin tambayoyin insha Allah. Bugu da ƙari, gaskiya bisa abin da muke hasashensa shine dukkanin tambayoyin da suke bijiro da su ga mutane, gaskiya zai wahala a ce sun haura ƙwara 60 ko kuma 50. Gaba ɗaya a cikin tambayoyin ba su fi ƙwara 60 ba ne ko 50 suke caccanza su da sauya fasalin zubin tambayar. Amma amsar dai tana nan yadda take. Sai dai bisa gujewa faɗawa hannun ICE team ne, don gudun kar su yi banning account namu, ba zai yi mu sanya waɗannan abubuwa publicly a YouTube ba, a bainar al'umma. Sai dai abin da muka zo da mafita shine wanda za mu shine za mu ɗora su a Telegram channel ɗinmu insha Allah nan da anjima. Amma kuma mutum zai iya tambaya cewa yaya zai iya shiga Telegram channel namu? Amsa shine za ku duba description na wannan bidiyo. Idan kuka bincika sosai a natsa, za ku samu link ɗin da muka ce. Domin joining Telegram channel namu, ku danna wannan link ɗin. Za ku ga link ɗin, sai ku yi taɓa shi ya kai ku Telegram channel ɗin. Ko kuma za ku iya tafiya ɓangaren YouTube description ɗinmu ku yi joining ta can kai tsaye. Ku sani cewa duk muna waɗannan zagaye-zagayen ne wannan abubuwan don gujewa samun matsala daga ICE.
Muna fatan Allah ya tsare dukkanin account ɗin 'yan uwa daga kullewa daga ICE team. Wannan zai zama a matsayin plan A ne. Idan mun kammala da wannan kuma sai ya zama na cewa mutum ya yi gwaji a karo na farko, again Allah bai sa an dace ba, to sai mu nufi plan B. Insha Allah har zuwa sa'ad da za a cimma nasara baki ɗaya. Ƙarshe zan rufe da yi mana nasiha game da tsinuwa da kuma la'anta project da muke yi. Hakan bai kamata ba, saboda abin da za mu kalla shine duk lalacewa dai akwai 'yan uwanmu musulmai a cikin tafiyar. Wanda wani abin burgewa ma shine a rank mai lamba ta biyu a duk duniya masu mining ICE, ma'ana a cikin miliyoyin mutane da suke mining a duka faɗin duniya, shi wanda yake a mataki na biyu, a matsayi na biyun, musulmi ne ɗan uwanmu, kuma wani abin alfahari ɗan Najeriya ne kuma yankin Arewa. Don haka hakan da ake gaskiya bai kamata ba. Wanda mahallin shahid dai anan shine mutum ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Sannan mu tuna cewa duk rabon da Allah ya tsaga mutum zai samu a tafiyar ICE, walla babu wanda ya isa ya tankwaɓe wannan rabon, ko da Zeus ɗin ne shi mai ICE ɗin. Hakanan idan Allah ya yi babu rabon mutum a tafiyar ICE, shi ma babu wanda ya isa ya datar da shi wannan abin. Don haka waɗanda aka kulle account ɗinsu ba dacewa ba ne gare su su wanzu cikin masu tsinewa project ɗin da la'antarsa. Kaɗai dai mutum abin da ya dace ya shi ne ya addu'ar Allah ya sanya hakan ne ya fi alkhairi a kansa, sannan ya mayar masa da abin da ya fi alkhairi. Bisa yarjewa ta Ubangiji sai ku ga Allah ya bijiro masa da wata arzikin wata hanya ta daban. Mining ga nan ana yi barkatai masu yawa, wanda da alama za a ci kasuwar mining sosai a wannan lokaci na duniya cryptocurrency. Duba da wannan issue ne na ICE ne ya sanya ko ga muka dan samu jinkiri, ba mu zo mun ci gaba da ɗora muku da mining da muka ambata zuwa muku da shi ba, waɗanda muka yi bincike a kansu za su ba da alkhairi insha Allah a wannan bull run. Amma insha Allah za a kukuta a ƙara sanya su da wurwuri insha Allah. A ƙarshe ina mai addu'ar Allah ya datar da mu abin da ya fi alkhairi a tafiyar ICE. Kar ku manta ba ku je kun yi joining Telegram channel ɗinmu ba, sannan za ku iya copy ɗin link ɗin Telegram ɗin namu domin tura wanda suke da bukata. Za mu iya sanya link ɗin a Twitter handle ɗinmu domin damar copy ɗinsa. Ne kuwa fatan alkhairi, sai an jima.